Saboda wannan tashin hankali da aka yi ta yi.
Amma kina tuna misali da sallah ta zo, kin tuna yadda da in kina garin ku ga yadda ake sallah, ga halin?
Ko ka tuna za ka yi da rayuwa, ko ka tuna ai dole ka yi haƙuri. Tunda yadda Allah ya ya za ka yi, da Allah ya kawo maka wannan abu, ai dole ka yi haƙuri.
Masha Allah.
Dole ka yi haƙuri.
To mun gode.
Ka gode ma Allah. Mu dai mun samu ga jama'a, mun ci mun sha, kuma an yi sallah lahiya, an yi komi lahiya, mu alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai.
Ba mu ci dai ga yadda muka yi wallahi, komi alhamdulillah.
Kuna da wani ƙuduri na komawa gida zuwa nan?
A'a, gaskiya babu buƙatar koma.
Me yasa?
Eh, saboda wannan tashin hankali.
A misali in aka samu zaman lafiya can wurin, a ce an zauna lafiya, ba za ki so ku koma ba?
A'a, ba mu fatan ma.
Nan yayi maki?
Yayi mamu. Yayi koma can wurin.
To amma yanzu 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 yanzu
Ai kana iya koma kuma tashin hankali ya ƙara dawowa.
Eh.
Ba, a'a.
Amma yanzu nan wurin akwai sana'o'i da kuke yi na tafiyar da rayuwarku?
Eh, an ba mu tallafi, gashi muna ta yi. Mutane sun ba mu tallafi, jama'a. Muna ta yi, wasu suna yin kuli-kuli, wasu na kayan miya, wasu na ƙosai, suna kwakko, wasu kuma suna ana yin kiwo, duk gashi nan.
To yaran ku sun rasa wani abun, domin kuwa da kila in kuna can gida yaran ku na zuwa makaranta, yanzu kuma yaran ku wani hali suke?
Eh, Yanzu suna ma zuwa makaranta, don saboda wata mata nan ta ɗauki nauyin mu ga da Abuja ma suka zo nan wurin, suka ɗauki nauyin mu, suka sa yaran mu Islamiyya, suka sa su boko. Mu kuma aka sanya mu na Islamiyya muna yi.
A nan wurin?
Eh, nan wa'in falo ma nan muke zama muna Islamiyya.
Masha Allah.
Wallahi ga da Abuja wannan mata ta zo.
Allah ya sa alheri.
Aka turo ta.
Amma dai mun san mu a samu zaman lafiya ku koma garuruwan ku.
A'a, ba mu A'a, ba buƙatar koma.
Mun gaji da ku.